Kuɗi a kashe su ta hanya mai kyau.
Kuɗi a kashe su ta hanya mai kyau.
In za ka ɓata ka imani, yi tunani can a ƙwaƙwalwa, zo ka kashe su ta hanya mai kyau.
Kuɗi a kashe su ta hanya mai kyau.
Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barkan mu da saduwa da ku a cikin wannan shiri na Daga Gidan Zu lokacin hidimar shagalin bikin karamar sallah, wanda tashar talabijin da rediyo ta Eagle 24 garkuwa al'umma take ɗaukar nauyin kawo muku duba da faranta muku da inganta muku wajen al'amura na nishaɗantarwa. Wannan tasha ta Eagle 24 garkuwa al'umma ta zagaya cikin ƙwaryar gidan zu, inda ta ɗauko muku abubuwan ke kasancewa a wannan guri domin yaɗa muku ganin farin ciki da yadda aka sadar zumunci, yadda aka zo aka yi nishaɗi da raha.
Sunana Hauwa Aliyu Muhammad, wadda aka fi sani da 'yar Hajiya, mazauniya ce a Brigade, amma yanzu da yake na koma ɗan Tamashe. Na shigo ne domin in zamana da 'yan uwana, ina cikin farin ciki. Abin nan yana mun daɗi, ina nishaɗi, ina kuma gaishe da 'yan uwana musulmai. Ina musu barka da sallah. Ina gaishe da babata mahaifiyata Hajiya Halima, ina gaishe da kakata Hajiya Ngali, ina gaishe da ƙanwar mahaifiyata Hajiya A'i, sannan kuma da ƙaramin su akwai Mamman, akwai Habibi, akwai Abba, duk ina musu murnar sallah.
Sunana Aminu Husaini Sharaɗa Gindin Garu, Majalisar Goyon Kaka. Nan muna gidan zu ne.
To me ya kawo ka gidan zu?
Duk shekara ita kamar wannan lokaci mukan zo gidan zu don mu nuna farin cikin mu, mu ga dabbobi, mu ga mutane da al'umma da kai kawo da ake da hidindimu dai na idin sallah haka.
Wani abu ne burge ka? Yawan mutane ne ko wata dabba ce?
Abubuwa sun burge ni da dama tun daga bakin gate da muka shigo, mutane ko an ka kalle shi za ga yana farin ciki, sannan ga jami'an tsaro ko ina in ka je ba wani abu da yake faruwa na guje-guje, komai hankali kwance ana yin komai lafiya lau sai.
Sunana Aliyu Sa'id Abdullahi daga unguwar Sharaɗa, Majalisar Goyon Kaka.
Me makasudin zuwan ka gidan zu?
Alhamdulillah, duk sallah muna haɗa taro irin wannan mu zo domin haɗa yan murna juna murna, taya juna murna da yan uwa baki ɗaya.
Wani abu ne burge ka a wannan gidan zu?
Abin da ya fi burge ni shine wani raƙumin dawa da na gani, girmansa ya kai, mutane sun taru sai kallonsa suke yi, sai nishaɗi ake. Wannan abu ya matuƙar burge.
Da farko dai suna na shi ta Abdullahi Usman Sharaɗa. Muna gidan zu duk shekara mukan ware wannan rana domin mu zo mu nuna farin cikin mu ga wannan rana muhimmiya a gare mu, ranar sallah kenan.
To wani irin abu zaka bayyana al'umma zai ƙara burge su a tare da kai?
Ni abin da ya bani ban ƙayi tunda na shigo na kowa yana ta farin ciki gaba ɗaya.
Hamisu daga Zaria.
Me baka sha ya burge ka har ka baro daga Zaria ka zo Kano?
Wallahi abin da ya burge ni abubuwa da yawa, gashi na yadda na zo ƙasar Kano na ga yadda ake shagulgulan sallah, har na ce ni ma bari in ɗan shigo gidan zu ɗin na kalli yanayin abubuwan da ake yi.
Ka saba zuwa ne duk shekara ko bana ne kawai ka taɓa zuwa?
Wallahi bana ne kawai na zo wucewa na ga yadda abubuwa suke gudana, na ce to bari in shigo ni ma ba ido na abinci, ni ma na ce to bari in ɗan zazzaga.
Akwai wani abu da ka gani na dabba a cikin gidan da ya burge ka sosai baka sha'awa?
Eh, ga suna abubuwa da yawa kamar su zebura zuwa ba zan iya tunda ba na san sunansu ba ne haka, amma lallai abubuwan sun bani sha'awa sosai ƙwarai da gaske.
Sunana Nusaiba Yahaya daga unguwar Hotoro, saboda dai in yi farin ciki da murnar sallah.
Kika shigo wannan gidan zu, me ya baki sha'awa a ciki?
Na ga namomin daji.
Wanne ne ya fi burge ki?
Giwa, kuma na ji daɗi sosai har cikin raina.
Malama, nan muna ina?
Muna gidan zu.
To me ya burge ku ba ku sha'awa kuka shigo gidan zu?
Wallahi naman jejin nan kawai.
To da wanne da wanne kika gani?
Na ga biri, na ga jakin dawa, na ga damisa, na ga gwaggon biri, na ga mujiya. Gashi nan dai abubuwa dai da yawa.
To kin taɓa zuwa ko sai wannan karan kika shigo?
A bara ma mun zo.
To ya ce ga yawan mutane cunkoso da bare da bana?
Kai, bara gaskiya na fi ganin mutane sosai.
Duka duka nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na Daga Gidan Zu na hidimomin ƙaramar sallah, wanda tashar talabijin da rediyo ta Eagle 24 garkuwar al'umma ta ɗauki nauyin kawo muku. Wayanda suka taimaka cikin shirin, wato aka zagaya da su, Hassan Sufiyanu Malanjo ta da Labaran Isa da Yusuf Abdullahi. Ni Labaran Isa shirin da jagoranci shirin kuma ka zagaya nake cewa ku kasance da tashar talabijin ta Eagle 24 garkuwar al'umma.
In za ka ɓata ka imani, yi tunani can a ƙwaƙwalwa, zo ka kashe su ta hanya mai kyau.
Kuɗi a kashe su ta hanya mai kyau.